Binciken masana harkokin ƙididdiga ya nuna cewa al'umma na ta ƙara haɓaka cikin jihar Katsina, inda a shekara ta 2019 al'ummar ƙaramar hukumar Katsina suka ƙaru da kaso 3.62 cikin 100, wanda zuwa shekara ta 2022 al'ummar suka kai kimanin mutum 505,000. Al'ummar na aiki tukuru don ganin iyalansu sun samu kyakkyawan gobe. Sai dai karamar hukumar ta jihar Katsina a lokacin baya har zuwa shekara ta 2018 ta tsinci kanta cikin wani halin ya ƙarancin samun guraben karatu na makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma da ake kira da nursing and midwifery. Cikin ikon Allah, bayan da dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abu Albaba, ya samu damar wakiltar al'ummar karamar hukumar Katsina a majalisar jiha, ya yi bincike domin gano me ke sa al'ummar da yake wakilta suke faɗuwa a wurin jarabawar neman guraben karatun na aikin jinya da unguwar zomar da ake kira da nursing and midwifery.
Tsakani ga Allah, magana ce ta yaya aka yi kaci jarabawa. Su wannan ya kara mana kwarin gwiwa cewa let us do everything possible within our limit mu ga ya za mu taimaki sauran 'ya'yan al'umma don su ba samu wannan damai. For people should understand, wallahi ba allocation ba ne, shi ne gaskiyar magana. Magana ce ta yaro ya karatu ya ci jarabawa.
Honorable Aliyu Abu Albaba ya kirkira masu da extra lesson domin ba su horo ganin sun fuskanci jarabawar kuma sun yi nasara.
Ina son ka gane cewa matsayina na wakilin al'umma karamar hukumar Katsina, ni a wurina ya zama wajibi in shiga in hita duk inda zan sama ma ita wannan al'umma ta sauƙi, to in yi bakin ƙoƙari na domin ganin na sama mata wannan sauƙi. Hakan ne ya sanya da na zama dan majalisa na iske yaranmu da ke Katsina Local Government waɗanda ke cin jarabawa ta zuwa School of Nursing ko School of Midwifery duka ba su wuce mutum uku, huɗu ba maximum a biyar. Amma sai na ga akwai wasu ƙananan hukumomin da ba su kai Katsina ba, amma kuma suna da highest score na candidate ɗinsu. To sai na je ne ta bincike, ne ta bincike, da ƙarshe sai na gane cewa, alal misali, kamar ƙaramar hukumar Huntuwa suna da wata ƙungiya wadda manyan Huntuwa ke ɗaukar ɗawainiyar yi ma yaran extra lesson don su ci jarabawa. To sai na zo ne nazarin shi, a to in haka ne, me zai hana nima a yan ƙaramar hukuma ta domin su samu dama ta yin wannan? Na je na bincika, na ga tsohon makarantar da ke gare mu ta science, ita ce wadda ake kira Duka College yanzu, former Government College. Na je na samu shugaban makarantar, muka yi magana da shi, na ce mai ga abin da nake kuma ga niyata. Ya ce mana ba damuwa. Na ce ina sa a samu mana tsakin malamai masu experience, malamin science, English, physics da chemistry, don su ne subjects ɗin da ake yi in za a wacce makaranta ta School of Nursing. Aka samu mana su, muka zauna muka shirya da su, zan riƙa biyan su don su gudanar da wannan aiki. Ci interview. So da abin da muka yi, da muka realizing cewa da muna da 20 da wani abu can, amma saboda interview da aka zo sun haɗe, sai muka sake employing ɗin cewa duk waɗanda suka ci jarabawa, daren da za su je interview, sai kuma mu kira su, sai mu ba su extra lesson, sai a ba su training kan yadda za su ansa tambayoyi da procedure ɗin da ake wajen interview. And that what helps. Kuma alhamdulillahi, successfully waɗanda suka jarabawa na kuma suka sake ci. Haka muka yi ta yi duk shekara. Za mu yi lokacin da ake na School of Nursing, za mu yi lokacin da za a yi na midwifery, za mu yi. Last I can recall, abin da muke da shi mutum 33 out of total number na mutum 100 da ake ɗauka a jihar Katsina baki ɗaya. Mutum 100 ake ɗauka. Mu a Katsina Local Government muna da mutum 33 waɗanda ke wannan. So kaga an yi progressing ƙwarai da gaske.
Al'ummar da suka samu kansu a wannan horo da ake kira da extra lesson sun bayyana cewa:
Ni suna na Husna Sadiq Lado. Ni na zo ta ɗaya a wannan training da aka yi. Ina godiya ga shi Honorable Aliyu Albaba.
Sana Halima Muhammad, ina miƙa godiya ta ga ɗan majalisar da ya ƙaddamar da wannan shirin.
Honorable Aliyu Abubakar Albaba.
Mu iyayen tunasin cewa akwai kwamiti da tashi tsaye na Katsina baki daya, wanda ya ga irin problems da ke akwai na kan wannan al'amari na wannan School of Midwifery da School of Nursing, har suka yi tunanin cewa lallai akwai matsalar ta kamata a yi addressing. Kuma gashi insha Allah kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Bayan nasarar da ya samu ta wannan bangare, Honorable Aliyu Abu Albaba ya kara faɗaɗa bangaren ilimin domin ganin al'ummar karamar hukumar Katsina sun kara amfana.
Kasantuwar local government ɗin Katsina babba ce, is so vast, ta yi consisting of kusan local government hudu ko biyar ko ma shidda. In ka kalli population ɗinta, yadda mutane suke ciki masu ilimi da sauransu. So sai ga duk da haka still akwai need na mu ƙara taimaka ma mutane, saboda waccan abin ba ta isa. Ko da cewa za a yan Katsina local government entirely za a ɗauka, to ba su isa, saboda mutum 100 ne kawai recommended number ɗin da gwamnati ta yadda National Council of Nursing and Midwifery suka ba da approval. Shi ma da mutum 50 ne. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, shi ne mai abin nan ɗin a ƙarin ya biye ne mai ya yi masu fulfilling all the requirement, aka ƙara aka mai da shi haka. So bisa ga wannan sai nake ganin still akwai need. So da haka akwai wata makaranta, Kudan School of Health, private institution ce da ke koya irin waɗannan kwasa-kwasan da ake koyawa a can wurin. So da haka sai muka kai wasu daga cikin students ɗin, muka ɗauki ɗawainiyar su, wasu sun gama, wasu na nan suna yi. At the same time kuma again sai this year aka buɗe Jail School of Science and Technology, ita ma tana irin waɗannan kwasa-kwasan. Muka ɗauki mutum kusan 60, ba ma kusan ba, mutum 60 na sponsoring, waɗanda yanzu suna can suna wannan course ɗin, kuma za su yi karatunsu har su gama. Duk kuɗin da ake biya na makaranta na registration, which is about kusan 90,000 ne per student per term, zan biya mu waɗannan number of student ɗin mutum 60 har su gama shekara biyunsu ko uku domin su anshi certificate ɗinsu, domin muna ganin ta haka ne za mu ƙara taimaka ma 'yan asalin ƙaramar hukumar Katsina domin su ƙara samun damar ƙaro ilimi. Haka in ka yanzu wannan makarantar ta Pleasant Library, makarantar da is affiliated to ABU, this December yaran da muka sanya suke gama karatunsu. A wannan makaranta akwai yaro 56 da muka sponsor, su ma full scholarship muka ba su na diploma program din nan. Su ma mun biya kuɗin da ake biya, wanda is total about 2,800,000 har da wani abu. In the next, ina jin 1 or 2 weeks za su gama, finally sun gama diploma su. Mai son ya ta yi ƙarin karatu kuma yana da dama. ABU ta ba su assurance duk wanda ya gama wannan makarantar yana da result ɗin shi mai kyau, za ta ba shi 200 level. So far ɓangaren waɗannan wajen ilimi kaji abin da muka yi, banda wanda zai zo neman gudunmuwa na registration, mu taimaka mashi, wani mu bashi rabin kuɗin, wani mu cika mai wani abu, wani ma a biya mashi baki ɗaya. It all depend ga abin da aka same mu da shi, availability na funds ɗin da muke da su a daidai wannan lokacin. It all depend ga nature na wanda ya zo, yadda yake, da kuma irin binciken da muka yi, shi zai ba da damar mu san irin taimakon da za mu yi mishi.
Bayan zantawar mu da dan majalisar, mun zagaya domin gane ma idanu tare da jin ƙarin haske ga shugabannin makarantun, ga ma yadda suke shaida mana.
Sunana Badamasi Salama Cika, ni ne Provost na College of Health Technology and Environmental Sciences Katsina. Shi ka taimaka ma dan wani ba ƙaramin alheri ba ne ba, saboda sadaka jariya ne. Kamar ka taimaki ɗanka ya karatu, imani ne kuma ka taimaka ma ɗan wani wanda ka san bai iya yin karatun, ko kuma yana son yi karatun amma bai da kuɗin da zai biya shi mashi yi karatun, ya ɗauki ɗawainiyar shi.
Musamman makarantu ba zama kansu irin wannan. Kaga na gwamnati sun fi sauƙin koyar ɗaukar ɗawainiya fiye da makarantu wanda yake ba na gwamnati ba, saboda kaga nan ɗawainiya tana da yawa na abubuwan da za a yi da sauransu. Kaga ba ƙaramin alheri ba ne a samu wanda zai ɗauki nauyin irin waɗannan yaran ya taimaka mu bayan Allah, 'ya'yan waɗansu marayu ne ba su da iyaye, waɗansu kuma suna da iyayen, iyayen ba su iya ɗaukar nauyin ɗaya su yi karatu. Ko makarantun gwamnati gaskiya ba su iya ɗaukar duka yaran da ake da su a Katsina State. Ba kuma Katsina kaɗai ke da wannan matsala ba, duk sauran makarantu na gwamnati da ke sauran jihohi za ga, saboda ai akwai ƙa'idar yawan da ake badawa, akwai hukumomi masu ɗaukar nauyi wanda suke yadda a yi karatu, su kuma suna yanke adadin ɗaliban da za a iya ɗauka su wannan karatun a wannan shekari. Su kaga gwamnati nata tana da limit, su kaga ba ta wuce wannan limit ɗin. To kaga amfani wannan su ko makarantu ɗin za su taimaka ma makarantun gwamnati ne a samu yara da yawa su yi wannan karatun.
Sunana Muhammad Kabir Sa'id, kuma ni ne academic secretary na wannan makaranta mai albarka, Kudam College of Health Science and Technology. Alal hakika ita wannan makaranta ta Kudam College of Health Science and Technology lalle hakika ta samu gudunmuwoyi da yawa daga hannun wannan bawan Allah. Kuma kamar yadda kuka ji ɗin, lalle ya ɗauki nauyin ɗalibai. Ɗaliban ma da ya ɗauka tun daga kafa makarantar nan a shekara ta 2019, har ma mun yaye wasu daga cikin wayanda ya ɗauki nauyi. Kuma duk shekara ɗin, kamar yadda aka saba, mu ya zama mu al'ada, duk shekara zai ɗauki nauyin wayanda suke da interest na su yi karatu a tare da mu. Kusan da zuwa yanzu a iya cewa ɗaliban da ya ɗauki nauyi wanda suke karatu nan, to gaskiya ba za a ce sun gaza mutum 50 ba daga kowane ɓangare. Kuma da yake ɓangarori ne da yawa, akwai ɓangare na community health, akwai ɓangare na reproductive health wanda kamar fanni ne na unguwar zoma, akwai ɓangare har a pharmacy ma ya ɗauki nauyin wasu. Kuma bayan ga nauyin ma yana taimakawa makarantar ta wasu hanyoyi daban-daban. Kai, akwai wani abu ma da zai burge ka wanda shi Ali Albaba ya yi, wanda na manta ban faɗa ba. A nan makaranta Ali Abu Albaba ya ɗauko 'ya'yan shi guda biyu, wanda wani ya gama masters, wani ya gama BSc ɗinta. Ya ɗauko su ya kawo su, ya ce su koya kyauta, kar a biya su albashin ko sisi. Wani abu ne wanda yake na burgewa ƙwarai da gaske. 'Ya'yan shi maimakon ya kai su wani wuri su je su yi aiki, ya ɗauko su ya kawo musu nan, ya ce su zo nan su ringa koya, kuma kyauta suke koya, ba a biyan su ko sisi. To ko a nan kawai aka tsaya, mutum nawa suka koyar a yanzu? Saboda haka gaskiyar magana kawai muna mishi addu'a Allah ya biya mishi bukatun shi, kamar yadda shi ma yake biya ɗaukar nauyin wasu al'umma, Allah ya sa wasu su ɗauki nauyin nashi kamar yadda yi. Kuma ita dama haka rayuwa take, idan ka yi abin kirki kuma za a zo a faɗa, in kuma baka yi na kirki ba kuma mutanen dai su za su faɗa.
Gaskiya na ji daɗi saboda lokacin ina poly, ina 100 level, za mu yi exam aka kawo min admission ɗin makarantar nan. Na ji daɗi sosai saboda na daɗe ina neman admission ɗin health line ban samu wato kuma kaga sai ga wannan, na yi farin ciki sosai. Na gode.
Wani irin godiya za ki shi ɗan majalisar?
To, ina godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka su kuma Allah ya tsare su, Allah ya saka da alheri.
Mu yanzu a nan Goron Gida akwai wata makaranta nan wurin da ake koyar da abin nan, ake koyar da aikin asibiti, wanda kuma ka san aikin asibiti a yanzu yadda ake ganin shi kamar abin gani. To kuma a nan Goron Gida mun yi nasara, ya aiko mu da fom guda har guda uku. To kuma guda uku nan yaran mu ne na nan ainihin Goron Gida, kuma sun samu abin nan, an ba su fom ɗin nan, an cika, an je makaranta an kai masu, kuma har sun fara ma zuwa makarantun nan. Wanda kaga wannan mu dai a wurin babban abu ne, babban babban ci gaba ne mu a wurin yaran mu guda uku, kuma kowace da hanyar, wannan tana hanyar ungozoma, wannan ta hanyar kiwon lafiya da sauransu. Aka samu wannan, ai alhamdulillah.
Honorable Aliyu Abu Albaba ya taimaka ɓangaren taimaka ma asibitoci da ke a cikin unguwanni, amma yadda masu kula da asibitocin ke cewa.
Gaskiya Honorable ya yi babban ƙoƙari kuma ya yi abin ayaba a nan unguwar da kuma kewaye duka baki ɗaya. Gaskiya mutane sun yaba sosai fiye da duk wani tunanin shi, saboda ya ba da gudunmuwa kuma yana bisa ga ƙoƙarin sake ba da wata gudunmuwa. Wato alal haƙiƙa ya yi alƙawarin cewa duk idan ma wani abu ya taso wanda ake buƙata na nan asibitin, to ƙofa buɗe take, muna iya samun shi mu yi mashi magana, ga abin da ya taso, ga abin da ake so, ga abin da ake so. Ya alƙawarta cewa insha Allahu zai yi ƙoƙari ya taimaka, kuma yana cikin taimakawa, alhamdulillah.
Honorable Ali Albaba ya san shi mutumin mutane ne. Duk inda ka gan shi cikin mutane ke, duk kuma inda ka gan shi cikin mutane raha ake da shi, a yi raha, a yi wasa, a yi dariya, ya tsokani wancan, a tsokane shi. Dama shi Ali Allah ya yi shi mutumin mutane ne. To kuma gashi Allah ya zo ya ba shi matsayi wanda yake na jama'a ne. To kuma ɗan lokacin da ya hau zuwa yanzu, mutane sun gane lallai lallai Honorable Ali mutumin jama'a ne, saboda ga wani yana ta ƙirƙiro da abubuwa kala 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 wanda yake sun shahi al'umma directly, wanda suka hada da ilimi. Yana ta shirya abubuwan da ake ba yara extra lesson, ana ba su intensive training akan yadda za su zauna jarabawa. Honorable Ali ya ɗauko community development projects wanda yake yana shiga unguwanni wanda matsalar ambaliyar ruwa ta shafa, yana taimakon su. Nan wurin Honorable Ali kullum yana nan wurin mai girma gwamna, neman wancan mutanen transformer, neman wancan mutanen a hidda masa hanya, neman wancan mutanen a ba su taki. Kullum tsaye yake yana nan. Ya kusan in ce ma yanzu ya yi zama nan Government House da can majalisa saboda al'umma shi. Kullum ka taɓa Ali, magana ɗaya ce yake yi ta al'umma shi, ya za a yi abu wanda zai taimaki al'umma shi. So kaga alhamdulillahi, dama a siyasance abin da ake nema kenan, mutane su zaɓi mutumin da zai tsaya musu, mutumin da zai shiga duk inda ake shiga saboda su. Dama shine wakilcin ai.
Eh, gaskiya za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda dama da inda muka je kamfen muna gaya ma mutane cewa lalle lalle mun masu alƙawalin ba za su yi zaɓen tumun dare ba, mun yi masu alƙawalin ba za su ji kunya ba. Kuma alhamdulillahi Ali ya hidda mu kunya, saboda ba a taɓa yin ɗan majalisa wanda yana bisa majalisa ba bai kashe wai shi, baya gudun mutane, yana zuwa ɗaurin aure, yana zuwa zana'ida, ko da yaushe ka nemi, ko da dare ka kira shi ma waya Ali zai ɗauka, kuma duk inda unguwanni suka kira shi zai je.
Alhamdulillah, nasarorin da muka samu dai a matsayin shi na matsayin da aka ɗauke shi na ɗan majalisa, kamar da kowa ya sani, shi ɗan majalisa wakiltar jama'a yake a ƙaramar hukumar Katsina. Ga yadda bayanuka ke zuwa, ni bai kamata in yi kirari ba saboda ɗan uwana ne, amma ga yadda muke samun bayanuka da alƙalumma daga jama'a, shi wannan bawan Allah ba taɓa yin ɗan ƙaramar hukuma kamar shi ba, wanda cikin ɗan lokutan nan motions, dama shine babban aikin da ɗan majalisa yake kai a majalisa, ya kai motion daban-daban wanda ke taɓa zukatan al'umma, matsalolin jama'a. Sannan akwai extra lesson na 'yan aji shidda da ake yi a makarantu daban-daban. Su wannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan alheri da ba a rasa ba, banda kuma dai al'amura na ba da kyaututtuka da gudunmoyi here and there na ɗan majalisa. Kuma muna sa ran Allah da wani abu zai ci gaba, kuma da ikon Allah mu a matsayin na yan uwan shi da abokanan shi da kuma abokanan aikin shi wanda suke ta aiki tare, za mu ci gaba da shi goyon baya, mu tabbatar da cewa a wannan majalisa da ya shiga ya bar wani canji, ya bar wani abin da ake cewa legacy da turanci, ya bar wani al'amari baya wanda da shi da mu iyalin shi da yan uwan shi muka waiga za mu ce alhamdulillah, kullu ta biya kuɗin sabulu.
Honorable Aliyu Abu Albaba ya sake fitowa takarar wakiltar al'ummar karamar hukumar Katsina a majalisar jiha, inda yake neman goyon bayan al'ummar da su ƙara bashi dama domin ƙara ƙaimi ganin ya kawo musu ci gaba a karamar hukumar Katsina.